Alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Sakamako, kashi na 16, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta, kuma ta ɗauki wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Shi dai ya yi shiru a ran shi, yana tunanin da ma a ce mom ta san wace ce Zara ta ainihi da ba za ta gaya masa hakan ba. Shi kam ya san, in ya bar Zara ta faɗa wannan harkar shi da samun haƙƙinsa, hala sai sau ɗaya a shekara, shi kaɗai ya san abin da yake ji yanzu. Ya ce shi kenan Momi, tun da dai kina goyon bayan hakan na amince, amma ba na son ta dinga kwana a wani wajen ba a gida ba. Mom ta ɗan yi murmushi ta ce wannan shi ne yarona, insha Allah kai ma za ka ga sauyawar Zara sosai. Ka san mata ba abin da yake sa su biyayya a duniya kamar a yi musu abin da suke muradi. Ya ce eh haka ne, Allah ya sa hakan shi ya fi mana alkhairi. Mom ta ce amin. Tashi ya zai fita ta ce zauna ban gama da kai ba. Na ce ba, ban gane zaman da kake yi da ita waccan ɗin ba. Na daɗe ina so na ji an ce ka kira su baki ɗaya ka haɗa kansu da kanka, amma na ji shiru. Anya ma ka raba musu kwana kuwa? Ko har yanzu honeymoon ɗin kake ci kai kaɗai? Ya daɗa durƙusar da kanshi ƙasa yana ɗan sosa ƙeya na jin kunya. Ya ce a'a mom, ta huta mana, meye haka kuma tun yanzu? Ai dai duk zan yi hakan amma ki ɗan bani lokaci na ga nutsuwarta tukunna. Mom ta ce min shiru don Allah, da haka za ka riƙe mata biyu? Majid kai fa ba mahaukaci ba ne, ka ce min dai kawai kana azabtar da 'yan mutane. Yau har tana neman wata 2 a gidan nan, har yanzu ba ka ga nutsuwarta ba? Kai ungwana ka nan ta watsa mai dakuwa, je ka kira min Suhan ɗin. Tashi tashi mom ta ɗaga shi don dole ya fita bai je ba, ya aika mai aiki suka kira ta daga bakin ƙofa ya jira sai suka shigo tare. Suna zama mom ta fara magana a gaba mom ta sa su ta musu nasiha kamar na ranar farin aurensa. Wanda tuntuni momi dama yana tsammanin yau ya fara kwana. Tana tsammani yau ya fara kwana da Suhan a matsayin matar shi. Shi ya sa ta tara su ta yi musu wannan faɗan har take ce mai ya kamata ya raba musu kwana. Gaba ɗaya Suhan ta rasa gane kan maganar momi kawai kuma har da sa mata albarka take. Mom ta ce oya tashi ki je ki jira shi a ɗaki yana zuwa. Suhan ta tashi jiki ba ƙwari ta tafi maimakon ta shiga ɗakin kaftin kamar yadda mom ta ce, sai ta nufi ɗakinta. Wanka ta faɗa ba jira sabida ta samu ta zo ta haɗa musu breakfast ta tafi aiki abinta. Bayan kamar minti 10 sai gashi ya shigo ɗakinta ba ta nan ya ƙara kutsa kai ciki. Ƙarata bathroom ya ji ya sa shi fusata bai yi wata wata ba ya ture ƙofar ya shige ciki. Allah ya cece ta ta kammala ta ɗaura towel kenan za ta tsantsane baƙin gashinta. Da ya jiƙe ganinsa ya sa ta juyawa da baya a hargitse. Zuciyarta kamar zai cire don bugu. Bai ko jira ba ya finciko ta suka yi waje muryarta na ɓari ta ce Sami na yi maka kuma. Ka bari na kammala wanka sai na yi maka aikinka.
Tuna maganganun Mom na cewa ba za ta yafe masa ba in ya shiga haƙƙin Suhan na aure, ya sa shi zare towel ɗin da ƙarfi ba tare da ya amsa ta ba ya jefa ta kan gado. Ya matsa ji kake ya yi luf gaba ɗayan shi. Kuka ta fashe mata da shi mai raɗaɗi, saboda ita ba ta taɓa tunanin zai yi mata haka ba, tuni jikinta ya hau ɓari. Ya ɗago fuskarta ya ce ki min shiru, ai abin da kike so kenan na miki. Kika je kika faɗa wa momi na ko? Sannan kika gaya matata ba mi, ashe ba ki da hankali ko? Ni tsara haɗa jikinki ne? Cikin kuka ta ce a'a, ni kan bana so, please. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Nan ne ko jin ta ma bai yi ba ya kamo ta jikin shi. Kuka ta sa sai da ta ja numfashi mai ya shiga yi mata abubuwa masu launi kala-kala. Lokacin jikinta sai ya soma mutuwa, wani zuciyarta na tunzura shi ya yi abin da yake so tunda ai matarsa ce ya riga ya aure ta. Wata zuciyar kuma na ce masa a kawai ka hukunta ta, ka tashi ka ƙyale ta, domin kai dai ka fi ƙarfin ka haɗa jiki da karuwa. Haka aka yi kuwa, kaftin da ya kama jikin Suhan ya dinga mata wasu irin abubuwa. Abin dai mugunta-mugunta ko daɗi bata ji ba. A hankali shi ma yana samun relief har sai da ya ga ta daina fitar da sautin kukan kafin ya ƙyale ta ya nufi ɗakin shi. Abu ɗaya ya taimake ta, duk tsiyarsa bai kai wa hannunsa inda ba ta so ba, shi ya sa ma ta saki wani ajiyar zuciya. Ya yanke hukuncin shi dai bai yanke hukuncin zama da karuwa ba, bari ya haɗa jikinsa da ita. Yana fita da sauri ta ja towel ɗinta da ke ƙasa a yashe ta rufe jikinta tana karkarwa. Ji take a duk iya sharuɗan da ya bata na zama da shi. Ita bata taɓa jin akwai abin da ba za ta iya mishi ba kamar wannan, don dole ta yi wankan tsarki saboda yadda ya kacaccala mata jiki. Da ruɗani tsaye ta yi a gaban miran bathroom ɗin, domin jikinta duk har wani jayi saboda tsabar ta raina kanta. Ga shatin hannayensa nan da ke kan jikinta har yanzu, tana jin kanta yana ɗaurewa. Haka ma gefen wuyanta duk sun yi ja inda ya kafa bakinsa. Ta ce wallahi baka isa ba azzalumi kawai, jikina ba na mugu irin ka ba ne. Kukan takaici ta fashe da shi, tsoron kar a ce kullum zai dinga yi mata haka. Don haka ta yanke hukuncin magana wajen Anty Jamila domin samun mafita. Tunda ya koma ɗakinsa ya kasa samun natsuwa kwanciya ko ta minti 10. Kwanciyar ma bai fi ta minti 5 ya yi ba saboda ya saita sauyin yanayin jikinsa da yake ji. Kafin ya sake faɗawa wanka don ya tsarkake kanshi. Suhan da shike ba ta jin daidai a ranta yau. Ko wajen mom ɗin ma ba ta sake leƙawa ba, tana gama sabin abinci ta koma ɗakinta. Ita yau Allah Allah take ta fita don su haɗu da Anty Jamila domin ta kai ƙara. Yana kwance yana kawo event ɗin a hankali a zuciyarsa ba ƙarya. Jikin yarinyar kamar daban yake da sauran na matar shi. Amma mamakin kansa yake yadda yake sha'awar ya kasance tare da ita. Yadda kuma ya rasa control ɗin shi har ya samu damar afka mata. Yana juyin nasa aka turo ƙofar, Zara ce ta shigo ba yabo ba fallasa. Dab da shi ta zauna ta ɗan marairaice fuska. Bai san me yasa ya ji daban ba, amma sai ya kau da wani tunani ya jawo ta kusa da shi. Ya ce ina alfahari da ke baby na, ya ɗan yi kissing ɗinta lightly. Murmushi ta yi ta ce kai ma ka san ina son ka Majid, amma kuma kar ka kuma ce min na bar maka gidanka saboda na tsorata ashe baka damu da ni ba haka ba ko? Ya ɗan murza bakinsa cikin salo ya ce common maganan nan ya ƙare haka. Dama ina so mu yi wata magana da ke, tunda kin zo kin ga shi kenan sai mu yi. Ta juyo ta kalle shi ta ce ina jin ka.
Tambayoyi kaɗan ya mata akan sabon appointment ɗinta da minista. Sam ba ta faɗa mishi ba, jin ya ambata ta san yes, plan ɗinta ya ci akan mom tunda har sun tattauna da Majid. Ya ce, "Zara, ba wai ba na son ki yi abin da ranki ke so ba ne. Boutique ɗinki ma kaɗai yana kare min samun haƙƙina a wajenki, bare kuma kin kama aikin ofis." Shiru ta yi, daga baya ta ɗago ta ce, "Kar ka faɗa haka, insha Allah na maka alƙawari ba zan canja ba Majid. Ba da wasa nake ba, ka ƙyale ni na yi, za ka ga canji." Ta ɗan marairaice. Ya ce, "Ba yanzu ba, sai na ga canji." Kafin nan ya mai da kansa kan filo. Ba shiri ta hauro ta bi shi ita ma. Kanta ta ɗan ɗaura a saman ƙirjinsa ta ce, "Baby please, kar ka ce haka mana." Yana shiru har ya shiga shafo jikinta a hankali. Tana shiga jikinsa, suna yi suna yi har ya samu ya fanshe kansa da ƙyar a wajenta. Washegari da safe kafin su fito tuntuni Suhan ta fice. So yau kaftin da kansa ya kai Zara boutique da motarta. Bai dawo ba kuma sai ya nufi wajen taron su mom. Daga nan shi ma yake son wucewa wajen aikin nashi domin yana da wani meeting da zai yi. Suhan na shago hankali kwance, ta gama aikin ba da oda ita da Zubi suna ɗan hirarsu. Can sai ga Anti Jamila, wani wawan ajiyan zuciya Suhan ta yi. Ta zo wajenta suka rungume juna. Ɗan baya suka koma bayan sun gaisa da Zubi, sai ta ba su waje ta ci gaba da aiki don kar Madam Bola ta katse su. Ta ce, "Suhan, ya dai ya na ga saƙonki, me ya hana ki zuwa gida to?" A marairaice Suhan ta ce, "Ke ma kin sani anti, ban son cika fita kar wata rana a ganni a faɗa a can gidan. Ya umma na take?" Ta ce, "Garau take, ya kamata ki so ki duba ta. Suhan, wai shi mijin naki ba zai zo ba ne shi ma ko me?" Nan Suhan ta sauya fuska, wani shauƙin yin kuka ne ya zo mata amma sai ta danne. Ta ce, "Anti, ban jin daɗi." Ɗan siririn hawaye ɗan sauko mata, ta sa hannu ta goge ta ci gaba. "Anti, na san aurensa ne a kaina kuma yana da haƙƙi ya yi komai tun da shi ne mijina. Amma abin da ya fara min yau ɗin nan gaskiya ba na so." Nan kuka ya kubce mata. Cikin mamaki da gwale ido Anti Jamila ta ce, "Me ya faru Suhan? Me ya miki yau ɗin?" Nan yarinya ta dawo ta daban. "To yaya kika ji kuma?" Yadda anti ta yi magana ya sa ta ta katse kukanta tana kallon ta a shagwaɓe cikin damuwa ta ce, "Ni ba abin da ya yi da ni, amma," sai ta kasa ƙarasa magana. Anti Jamila ta riƙo hannunta tana murmushi ta ce, "Ba sai kin faɗa min ba Suhan. Kina da kyau, kina da tsarin da kowane namiji zai zo ya taɓa ki, balle kuma mijinki na sunna. Dan ya taɓa ki ai ba wani abu ba ne." Ta ɗan gyaɗa kai a hankali. Anti ta yi murmushi, "Amma ban yi tsammanin haka lokaci ba a ja ba, kin ga halin maza ko? Amma ba komai, ki ci gaba da haƙuri, wata rana sai labari." Ta ɗago ta ce, "Ba komai kuma anti, wani haƙuri, ni wallahi ba na so, ba na so ni kam. Jikina ba nashi ba ne, ba na son shi. Ya kamata ki san irin abubuwan da yake min. Ya maida ni kamar wata jaka 'yar aiki. Jibi fa yadda ya min, sai da ya kumbura min jiki." Anti Jamila ta riƙo hannunta a sanyaye ta ce, "To sai me Suhan? Ai wannan ba abin damuwa ba ne. Ko jikinki ba na wani ne ba, to shi ya kasance nashi, amma ki kwana da sanin duk ranar da ya ga dama zai iya karɓar haƙƙinsa kuma ba shi da laifi har a wajen Allah." "Me kike nufi kenan anti?" Suhan ta faɗa da sanyin jiki tana daɗa share wani hawayenta. Anti ta daɗa gyara zama ta ce, "Ki cire tsoro a ranki mana Suhan. Domin tsoro ne yake cutar da ke ba mijinki ba. A ganina don ya taɓa jikinki ba wani abu ba ne, ki ƙyale shi. Shi zai ji a jikinsa tunda ke ba ki so."
Sannan kin san me? Zo nan na faɗa miki wani abu a kunne. Ta gaya mata magana na kusan minti 10. Suhan ta gwalo ido waje ta ce, "Me anti?" Anti ta yi mata alama ki min shiru. Me kika sani ke dai kina yin hakan daga baya ke kanki. Za ki ji ni ba ni ba, ni sai dai ki ban labari. Sake buɗe baki Suhan za ta yi, Anti Jamila ta miƙe tsaye abinta. "Suhan, ki taimaki kanki, in ba haka ba damuwar wasu zai kashe ki. Ki daina ɗaukar rayuwar nan a matsayin wani abu, ki abin da na faɗa miki. Ni zan tafi, sai na ji ki. A sanye ta ce, "To anti, na ji." Bayan tafiyar anti, Suhan gaba ɗaya ranar tunanin maganganunta ta ƙara tantancewa take, anya ma za ta iya kuwa? Yanzu master plan ɗinta bai wuce yadda za ta tsige tsoron kaftin a ranta ba. Zara na ofis Ahmad ya kira ta a waya. Ɗan hira suka yi kaɗan, ta gaya mashi a saurara mata kaɗan da magana zuwa Abuja sai ta shawo matsalar ta ta gida. Ya ce ba komai, duk yadda ake ciki za mu haɗu da ke a bikin Fa'iza nan da sati 2. Ta ce shi kenan, nan suka katse wayarsu. Kamar yadda aka saba yau ma Suhan ta dawo ba kowa a gidan, alamar duk ba su dawo ba, sai ta shiga kimtsawa ta kammala aikinta. Tun kafin ta gama abinci wajen ƙarfe 6 kaftin ya shigo, ko kula ta bai yi ba, ya haura sama ya kulle ɗakinsa. Bai ƙara sakkowa ba. Daga baya sai mom ta shigo, bayan ta gama ne suka zauna da mom suna ɗan hira. Mom ta ce, Suhan ta ɗago ta ce, "Na'am." Hajiya mom ta ɗan ɗaure fuska. Askwane ta ce, "Oh, I'm sorry, yes mom." Kafin mom ta ce, "Ko ke fa, kar na kuma jin kin ce min hajiya, ani uwa ce a wajenki, ko ba haka ba ne? Kawai ki ce mom." Ta yi murmushi ta ce, "Haka ne." Ta ce, "To ki saurare ni da kyau ki ji, yau zan bar miki amanar kanki. Ni zan koma gida a can Abuja gobe da safe." Wani dum Suhan ta ji a ranta ta ce ta la haula wa la quwwata illa billah, shi kenan ni kam na mutu. Momi da ke lura da ita ta riƙo hannunta a hankali ta ce, "Kar ki damu, nan ai gidanki ne Suhan, ba ki da matsala, don ba na kusa ki gaskata ni za ki iya." Da ƙyar Suhan ta gyaɗa kai a sanyaye mom ta ce, "Yauwa ‘yata, in kina da buƙatar wani abu kina faɗa min, in ma zan miki ba lallai ba shi zan samu sai ya miki, ki dinga faɗa mai matsalarki." Ta ce, "Mom, yanzu yaushe za ki dawo?" Ta yi murmushi ta ce, "Nan ba da daɗewa ba Suhan, tashi ki je ki kwanta, sai gobe mu ƙarasa." Ba musu ta tashi ta yi mata sallama ta tafi. A nan ɗaki kuwa kaftin ya sanar da Zara a kan ta soma ɗanta na aikinta. Ya ba ta dama duk yanda yake. Tunda yake bai taɓa ganin farin ciki irin na ranar ba. Har sai da ta sa ya soma nazarin maganar mom na cewa mace tana saurin yin biyayya wajen abin da take so. Tun a daren ta sanar da su Fa'iza, haka zalika Momi Rabi'a wacce ta yi goda farin ciki da yabo da jinjina ga 'yarta Zara. Da safe Zara ne ta fara ta da mom ba ta damu ba, sai ta nuna mata farin ciki ta sosai da ta sa baki a maganar kariya ɗinta har aka samu nasara. Ta shike da sassafe mom za su tafi da tawagarta, kaftin na manne da ita kamar ƙaramin yaro. Ya sakalce bai son ta koma Abuja ta bar su. Bayan mom ta fito ne Suhan ta fito daga kicin ɗauke da kula har guda biyu masu shegen kyau da tsada na abinci, wanda ta shirya musamman saboda mom. Shi kam abin ya burge shi don kuwa ba ƙaramin albarka ta kwasa wajen mom ba. A hankali son ta ce, "Ni son ke ne ke taɓa min zuciya, amma sa bari a matsayin ta bani wannan a matsayin tukwici." Yaba kyauta ai tukwici ne ko? Har mota suka yi mata rakiya su ukun kamar da gaske.
Wasa-wasa sai da damuwa ya ɗan nuna a fuskar Suhan, musamman da ta ga Mom cikin mota tare da convoy ɗinta za ta bar gidan. A sanye ta dawo ciki ga Zara dama tun da can take ɗora mata zagi a cikin ranta duk sanda suka haɗa ido harara ce. Sai dai yau ɗin a farin ciki take, babu Mom mai takura mata wajen holewarta a gidan, gashi ta samu cikar burinta. Bayan tafiyar Mom haka rayuwa ya kasance a gidan yau kusan sati 2 kenan. Gaba ɗaya yanzu Zara ta ba da hankali wajen aikinta. Yanzu ko boutique ɗin ma ta soke shi a cikin ajandarta. Allah Allah take washe gari ya yi ta shirya zuwa Abuja wajen taron bikin ƙawarta wato Fa'iza. Biki ne aka shirya na gani na faɗa. Ahmad ya mata alƙawarin haɗa ta da wacce za ta ɗaura ta a kan sa'ar matsayin da take nema cikin sauƙi. Tsakanin Kaftin da Suhan kuwa kwana 2 da shike baya samun lokaci, yana yawan zuwa ƙananan mitin da tafiye-tafiye. Sai ya kasance ba abin da ya sake shiga tsakaninsu har yau ɗin. Yana cikin mota tun daga hanya Zara ke damunsa da kira a kan ita za ta tafi, shi kuwa a takure yake kwana 2 ya fi so ya zo ya same ta ko sau ɗaya ne ta biya masa buƙatarsa kafin ta tafi. Amma tsaban matsi irin nata ya sa ya haƙura ya bar ta ba don ya so ba. Dama ita ba magana take da Suhan ba, har yanzu dama na ganin ido idon Mom ne take mata magana. Ita ma Suhan bata ko damu ba, ita ma hidimaki. Zara tun kafin kaftin ya iso ta fece ita da Anisa, don Ahmad yau kwanansa 3 kenan a can. Isowarsa gida lokacin ta kammala shirya abinci kamar yadda ta saba. Bata san ya dawo ba, don haka tana kaiwa ƙofar ɗakin. Ta tura ta yi sallamar a hankali, amma sam bai ji ba, gashi babu abin da ke jikinsa illa guntun wando. Cak ta tsaya da abinci, gashi ta riga ta shigo, jikinta na faman rawa a hankali, so take ta tuno magana Anti Jamila ko za ta samu ƙwarin gwiwa. Sai ya juya ya ƙure ta da ido, yana mata kallo mai ɗauke da alamar tambaya. Ba tare da ta ɓata lokaci ba ta yi wani asirtaccen ajiyar zuciya ta zo dab da inda take. Ajiyewa ta ajiye yana binta da kallo. Saboda yau babu hijabi ma a jikinta sai ta ɗan rusuna ta ce sannu da dawowa sa. Za ta fice cikin sauri ya ce ke zo nan. Ta dakata ta tsaya sannan ta dawo, Allah kaɗai ya san me ya raya a zuciyarsa ya ce kin yi wanka? Bata tsaya nazari ba ta ce masa eh, ya ce ban yarda ba, ki je ki sake. Ta taɓa baki a zuciyarta ta ce wannan kuma wani irin sabon salo ne. Ta juya ba musu za ta fice ya ce a nan zaki ina za ki je? Za ki dawo ko kuma yaya? Ta juyo cikin dauriya ta ce ka ce na je na yi wanka. Ya ce a nan za ki saboda ban yarda da motsinki ba. Ya yi mata nuni da bathroom ɗin shi. Yadda ya ɗaura fuska ya sa ta kasa tunkararsa da wani magana sai ta wuce sum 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 ta shiga bathroom ɗin nashi. Dama nan ɗin ba baƙonta ba ne tunda ita take wankewa kullum. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, kwana lafiya.